Wabarakatuh. Yan uwa musulmi, musamman mutanen Nijar, ina muku fatan alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa wannan ibadar da muka yi Allah ya karɓa. To dan lokacin da zani wasu maganganu da na ji suna gudana bisa réseaux sociaux na cewa shugaban ƙasa ya yi hillanci, ya yi zabarmanci, ya yi Hausa, ya baro buzanci, ya yi menene. Wannan gaskiya har aka samu wasu ma waɗanda ma suke zagin ƙabilan mutane. Misali, ka ɗauki isance ka zagi Hausawa ko ka ɗauki ka zagi buzaye, wannan ba gaskiya ba ne. Mu 'yan uwa ne, kuma 'yan uwan takan nan ba ni ne na tsara ta, ni da ke muku magana. Allah subhanahu wataala shine ya tsara mana ita. Domin Allah subhanahu wataala ya ce: "Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha." Allah ya ce: "Ya ku mutane, ni na halicce ku tsakanin mace da namiji. Wa ja'alnakum shu'uban, sai na sanya ku shu'ub wa qaba'il, da kabiloli, li ta'arafu, don ku san juna. Inna akramakum inda Allah atqakum, wanda fi auren Allah wanda fi tsoron Allah." Duk duniyan nan ba wani mutum da yi wata kabila, kuma ba wanda ya zabi ya zama ɗan kabila kaza, kuma ba kabila da take da lihi a wurin Allah. Mutum ke yin lihi, ba kabila ba. Kuma ba wata kabila da za a ce ita ce zababba a wurin Allah. Dukkan mu bayan Allah ne. Don haka ne muku nasiha, wa'annan maganganun da kuke nan ba gaskiya ba ne. Kuma kada ku biye mu mutumin da ya zaya sha ƙwaya ko tramol ya koma ya ɗauki telefon kishi na zagin mutane. Babu mutum ɗai wanda aka ce kai ka riƙa yin magana da Hausawa. Ba mutum ɗai wanda aka ce kai ka riƙa yin magana da buzaye, ko ka riƙa yin magana da sunan Zabarmawa, ko ka riƙa yin magana da sunan Bari-bari ko Larabawa. A'a, dukkan mutumin da ya ɗauki sunan shi Bahaushe ya zagi buzaye, shi kaɗai ne ya zagi buzaye, ba Hausawa suka zagi buzaye ba. Idan buzu ya ɗauki sunan shi shi kaɗai ya zagi Hausawa, to kada Hausawa su ce a'a, buzaye ne suka zage su. Idan mutum ya ɗauki sunan Larabawa ya zage su, to in ba zabarme ne, to shi kaɗai ne ya zagi Larabawa, ba Zabarma suka taru suka zagi Larabawa ba. Haka kuma Balarabe ya ɗauki sunan Zabarma ya zage su, ba har Laraba suka taru suka zagi Zabarmawa ba. A'a, shi ne ya zage su. Don haka ƴan uwa musulmi, mu Allah ya arzuta mu da wani abu wanda kusa kusan nan babu shi, shine mi? Rashin kabilanci a cikin ƙasar mu, da son juna da ƙaunar juna. Ko ina ana rikicin kabilanci, ku tai Nigeria kusa, makwabtan mu kusa, shekara duka biyu uku sai ku gani suna rikicin kabilanci, su ta faɗa, su ta kashe kashe. To mu Allah ya raba mu da wannan. To tunda Allah ya raba mu da shi, to kada mu shawo makan mu, domin babu wata fitina a cikin doron duniyar nan kamar faɗan kabilanci ko kuma faɗan addini. To mu wannan duka ba mu da shi. Mu mutane ne masu son juna, masu tausaya ma juna, wanda mun saku da junan mu. Za ka ga buzu ya armi Bazabarma, ya armi Bahausha, Bahaushe ya armi Bazabarma, Bazabarma ya armi Buzuwa, ya armi kaza. Ga sunan dai. Kenan mu duka mu yi melange, mun zama uwa ɗaya uba guda. Don haka wannan amfani, wannan sa'a da muka samu, kada mu raida maƙiyan Allah su yi amfani da wannan dama da muke da ita da danƙon zumuncin da tsakanin mu, su yi amfani da wannan iskancin da suke yi da zage-zage wannan, su zo su bata mana wannan zamantakewa, su bullo mana da yaƙi wanda ba mu san inda zai tsaya ba. Ittaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ku yi tsoron fitina wa'anda ba wanda suka yi zalunci kaɗai ba take shafa. Don haka muna kiran ku don girman Allah, dukkan mutumin da zai ɗauki kabila, sunan kabila ya zage ta, don Allah su daina. Sannan kuma ku mutane, in kun ji mutum ya zage kabila, haka ku ce kabila shi tace ya zage mutane, ha a shi ne ya zage mutane, ku neme shi a mai hukunci. Assalamu alaikum.
To, wa alaikumus salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya da wannan tsokaci daga bakin ɗaya daga cikin dattijawa a jamhuriyar Nijar, wanda ya kira ga al'ummar jamhuriyar Nijar akan ƙoƙarin tada fitina akan ƙabilanci, wanda ko kusa ko misali ba a san jamhuriyar Nijar da batun ƙabilanci ba, amma a yanzu haka yana neman samun guri, wanda wannan al'amari ne babba ba a son sa ya kasance, domin duk ƙasar da ta kasance akwai ƙabilanci to babu zaman lafiya. Haka zalika duk ƙasar da ta kasance akwai rikicin addini to babu zaman lafiya. Hakika dai Allah ya azarta jamhuriyar Nijar da rashin ƙabilanci da kuma rashin faɗan addinin musulunci, amma a yanzu haka dai al'amarin ƙabilancin shi ke ƙoƙarin tasowa tun bayan da Shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya yi Hausa, ya yi Zabarmanci, sannan ya yi Fillanci. To wannan al'amari dai a cikin jawaban nasa da ya yi amfani da wannan harshina, wasu a gefe guda suka fara gunaguni. A yanzu haka ma dai bugu da ƙari an ƙara tabbatar da Hausa a matsayin yare, a matsayin harshe wanda za a yi amfani da shi a hukumance a jamhuriyar Nijar ɗin. Hakan ta sake jawo cece-kuce wanda ya kunno kai. A kuma gefe guda za ku ga cewar tabbas tabbatar da Hausa a matsayin yare mafi inganci, yare wanda za a yi amfani da shi a hukumance, ba wai wani abin a zo a gani ba ne, ba wani abu ba ne da za a zo ana ta yama tsitsi. In ka duba a kaso 100 na al'ummar jamhuriyar Nijar, kusan kaso 99 ba wanda bai iya harshen Hausa ba. To don an ƙaddamar da harshen Hausa a matsayin harshe wanda za a yi amfani da shi ba wani abu ba ne wanda ya kamata a zo ana ta gunaguni. Hakan kuma ba wai ta nuna an raina wasu yarukan ba ne, ko kuma a'a ba za a yi su a cikin gida ba, ko ba za a yi su a hira ba. A'a, ba haka zancen yake ba. Fillanci, Fulatanci, Zabarmanci da shauran yaruka dai da dama ba wanda ya raina su. Yare ne wanda kowa yana ji da harshensa, kuma ba a ce wannan harshe a daina shi kwata-kwata ba. A'a, sai dai an yi duba na tsanaki kuma aka tabbatar da harshen Hausan a matsayin harshe wanda za a dinga amfani da shi a hukumance. To ala ayyi halin dai akan batun ƙabilancin al'ummar jamhuriyar Nijar, haƙiƙa ya kamata mu ɗauki darasi, mu karɓi wannan tsokaci na wannan bawan Allah da ya akan wannan batu na ƙabilanci da yake ƙoƙarin samun guri. Ya kamata mu ƙara tashi mu gode wa Allah, domin jamhuriyar Nijar Allah ya azurta mu da rashin ƙabilanci. Don haka bai kamata mu sama masa guri a halin yanzu ba da ake juyin juya hali, juyi na son ci gaban ƙasa, juyi na son tabbatar da ci gaban ƙasa. Kamata ya mu kama sosai, mu tsaya mu nutsu, mu sake haɗa kanmu domin ci gaban ƙasarmu. Babu wani rikici da ya kamata ya ƙullo a gefenmu, mu dunƙule guri guda mu haɗa kanmu domin tunkarar maƙiya wanda ba sa son ci gaban ƙasarmu, wanda suke haɗa dukkan wani shigun shigula a gefe guda, wanda ba sa son su ga jamhuriyar Nijar ta kai inda ta kai. To a hirɗinsu mu haɗe kanmu, wannan shi zai ba mu dama wajen tunkarar su da kuma yaƙarsu, domin tabbas idan aka samu haɗin kai to akwai nasara a cikin wannan haɗin kai, domin Bature ya ce two head is better than one head, kai biyu ya fi ɗaya. To mu dunƙule guri guda, mu haɗe kayukanmu domin ci gaban ƙasarmu, mu ajiye dukkan wani ƙabilanci da wani gutsiri tsoma da surutun masu surutu da kuma yarfan masu yarfe. Haƙiƙa akwai ci gaba a cikin wannan tafiya ta juyin juya hali, tafiya ta revolution, tafiya ta sauyin yanayi, tafiya ta sabuwar jamhuriyar Nijar da ake ƙoƙarin girkawa ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Mu ne masa fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya masa riƙo, ya riƙo da hannayensa, sannan ya tabbatar da dukkan ayyuka nagari a cikin ƙirazansa, sannan ya ƙara ɗora masa fikira da basira wajen tabbatar da dukkan ayyukan da za a yi sun zamto ci gaba a jamhuriyar Nijar, ya kuma ƙara kare sa da karewarsa, ya kuma tsare sa da tsarewarsa. Wannan gwamnati ya ƙara ɗaukaka ta, ya kawo mana ƙarshen makircin makirai da kuma sharrin masu sharri, ya kuma taimake mu akan diga-digai madaidaita, ya kuma kare mu daga sharrin sheɗan wajen ƙoƙarin yaƙi da muke ƙoƙarin yi da faɗa da junanmu akan ƙabilanci. Wannan sharrin sheɗan ne, Allah ka kawo mana ƙarshen sa kuma mana maganin wannan al'amari. Masu sauraro, za mu so mu ji tsokacin ku, comment ɗinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.